Madalla masu sauraron wannan shiri na Kaddara ko Ganganci, barkanmu da sake saduwa da juna a cikin wani sabon shirin, kuma shiri da muke tattaunawa da zaurawa domin jin kaddarar su ko kuma wato ganganci. A yau ma mun samu sabuwar bakuwa fil inda za mu tattauna da ita har zuwa lokacin da Allah ya nufa. Kafin mu fara tattaunawa dai, kamar da ku sani, akwai lamba kai tsaye da za a iya kiran mu idan bazawari ne kai ko bazawara domin shiga wannan shiri. Lambar ita ce 08165358751, 08165358751. Ita ce namba ta teburin Kaddara ko Ganganci, wadda kai tsaye idan kana da labari zaka kira kuma mu ji irin labarin naka. A madadina da masu saurare da sauran abokanan wannan shiri, mu ne miki lale marhaban.
Barkanku da aiki, fatan na same ku lafiya.
To alhamdulillah. To kamar yadda al'ada wannan shiri na Kaddara ko Ganganci yake, mukan ji tarihi daga farko ya aka yi aka haɗu shi da masoyin. Na'am.
To, labari na yana da ɗan tsayi, kuma in mai sauraro ya tsaya ya fahimce shi zai iya mun hukunci da ta kowane irin hali, amma ina so mutum ya dube ni ya mun hukunci na tsakani da Allah da irin jarabawoyin da na faɗa da koma menene da zan faɗe sa a yanzu.
Na'am.
Ina secondary school last year na zan yi kandi. To akwai yayata da ta riga ni yin kandi kafin ni, sai ta ɗan mawa haka iyayenmu wasa da hankali wurin ta ce wannan take so sai an ka kuɗin wannan, ta ce ba haka ba.
Mm.
To sai babanmu ya ji tsoro kada ni ma na zo na yi kandi na mai irin wannan wasan.
Mm. Eh. Mm.
Ina ƙarshen shekara ta kawai sai ya haɗa na aure da wani ɗan uwanmu, ɗan uwan da maman shi da mamata uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
Mm. Mm. Auren dangi.
Auren dangi ba, ya rage saura kwana 4 ɗaurin aure. Aka zo aka sanar da ni, ni kuma ina makaranta. Haka dai aka yi, to gaskiya ba na son shi sakamakon ai ba soyayya tsakanina da shi.
Mm. Kawai haɗaka ce.
Haɗaka ce.
Mm.
Aka zo aka ɗaura aure, ake ta tsokana ta dai amarya amarya, dan a makaranta ma an tsokane ni ana so a yi kamu a ne saboda zuciyata babu daɗi ban ba da ƙofa ba.
Mm. Mm.
Da aka kawo boarding school ne.
Makarantar boarding ce ke. Eh.
Da aka zo aka ɗaura aure ranar Asabar, ranar Litinin sai na koma saboda muna wa ne wannan exam a lokacin.
Na'am.
To da muka yi kandi ya kai wata 6 ne sannan sai muka yi kandi. Da muka yi kandi sai iyayena suka kirawo shi nan ya zauna a gidanmu saboda mu dan fahimci juna kafin ai maganan tariya ba.
Mm. Mm. Irin kafin a tare. Mm.
To ni dai in ya zo ya zauna a wuri ma bana zama gaskiya.
Bai miki ba kenan.
Bai mun ba saboda ba wai ina koɗa kaina ko wani abu ba ne ba, amma kowa ya gani ya gan shi ya san ba tsara na ba ne saboda ko ba kuma iyayena sun dan ban ilimi na addini da na zamani, shi kuma sabanin haka.
Mm. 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 Zamani. Mm. Wato shi kina nufin ki ce empty ne.
Yau kai ya dan dai irin na allo haka, amma dai bana tsammanin yayi nisa sai
A allon ma kenan bai kai ya kawo ba.
haka dai nake zargi.
Sama sama.
Saboda yana tafiya zargi nake saboda ai ban tabbatar ba.
Zargi kike kenan. Baki tabbatar ba. To bari mu bar shi a zargin mu ma.
Yawwa, to sai iya da tafiya neman kuɗin shi da ya dawo gidan Adamawa.
Mm. Ina yake zuwa neman kuɗin? Wato zuwa yake gari gari.
Eh, Adamawa yake zuwa neman kuɗin shi. Da ne kandi muka dawo sai aka bani da shi haka wai mu dan fahimci juna, to babu fahimta gaskiya.
Mm.
Kuma haɗi ne na iyaye, ni ba zan iya ce musu a'a ba.
A'a ba. Mm.
Saboda babanmu ina tsoron shi, amma mamata ta gane bana son shi, ita kuma ɗan yayarta ne.
Mm. Mm. To.
Amma dai ba yanda za ta yi, tunda ita ma a ƙarƙashin mahaifina take.
Mm.
Muka zo na fara haka babanmu sai ya sama min admission a Sa'adatu Rimi.
Mm. Mm. Na'am.
To sai aka ci sa'a sai na samu offer a daidai lokacin nake koyarwa a wata primary school ta gwamnati.
Mm. Mm.
Ina karatu na ina ɗan koyarwa haka, ina ɗan samun dai ɗan kuɗin da zan yi amfani da shi tunda dai mahaifina ya ɗauke min nauyin komai.
Kina ɗan koyarwa. Mm. Ga aure. Na'am.
To kuma aure ina zaune a gidanmu.
To, ba tarewa.
Ba maganan tariya ma sai da na kai shekara 1 da aure.
A da aure. Eh, yana zuwa kuma.
Yana zuwa gidanmu.
A yi zance da amarya.
Ba muna ɗan dai hira haka sama sama in ya ike mu lokacin ina ga ba ko wannan labari komai da a gidanmu ake mashi na
Eh, amma yana ɗan kawo ɗan wani abubuwa. Ba baya kawo ɗan wani abu? Nufi na irin wai ko ƴar kaza ka ko lemo ko wani abu dai.
irin a'a to ai dai ko sabulun wanka ko na wanki na duka bai sani ba.
Tun da aka irin auren baya siya
Da ni da shi da ni da shi duka iyayena ne ke mana suke yi mana.
suke yi. Eh, to amma an ba ku ɗaki ne a ɗakin?
Ba mu ɗaki ba.
A to ai gara kin gama ji cewa misali ko an ɗan ba ku a gida zaki zauna wataƙila.
A'a ba a bani ɗaki ba.
To,
Amma dai ana so wai a gaya zaman mu yake sai baban mu sai ya sama min gida ya kama mana haya mu zauna a kusa.
tukunna eh. Eh. Mm.
To sai da muka yi shekara guda a haka ba dai wani fahimtar juna, ni sai in yi kwalliya ta ma in fita ba Ba ma na ɗaukan kaina gaskiya a matsayin mata aure.
Ai. A matsayin mata aure, to me yasa kike haka?
To ni wallahi ni dai nake kawai da akwai, na san da akwai igiya, to amma a lokacin da ƙuruciya.
Ba kya ganin cewa akwai igiya a kanki misali? Kawai da kike shiga ke kuma da kike shiga da ƴan matancin ki ko haka kike?
A'a, nakan yi shiga neat gaskiya kamar ta mata aure, amma ni bana ji a raina kamar ina da auren, kuma ba wai ina kula wasu bane, bana kulawa.
Eh. Kina da aure, eh. Samari ba, eh, ba kya kula kowa a lokacin kina da saurayi wanda kike so?
Gaskiya babu, sai da bayan nayi kandi, saboda a wani ƙauye muke, sai muka dawo garin da muke.
Eh. Kuka da cikin gari.
Eh, to mutumin da ya fara gani na sai ya tsammanin ban da aure.
Eh.
Sai na gaya mashi a'a, ina da aure.
Sai ce na son ki.
Eh, kafin ya in gaya mai ina da aure din, sai ya ce yana sona.
To amma kin ji kina son shi lokacin da kina da auren?
Gaskiya na ji ina son shi.
Kin ji kina son shi kuma ga igiyar wani a kanki.
Eh, kuma sai na ce mishi ai ina da aure.
To.
To gaskiya da yake shi ma dai bai dai ilimin boko ba, amma dai yana da awareness, sai dai yana da ilimin addini. Sai ya fahimci ai ba wata alaƙa tsakanina da shi. To ni kuma ana yawan aike na in je in yi cefane haka, tunda a gida nake, part time nake yi.
Eh.
Makaranta idan na je na dawo 12 nake dawowa.
Na.
Ƙannena duka sun tafi makaranta, ya rage daga ni sai mamata. To zan je na yi mana cefane, in wani aike ne ma duka zan je.
Zaki, eh.
Sai muna a haka, muna a haka, muka kai shekara ɗaya. Sai wata sai take cewa mamata ai bai kamata a banna a gida ba. Ko ba komai, tunda akwai al'ada na biki ba a yi ba, yar uwar nan tawa da aka haɗa auren mu ita aka bikinta aka yi komai, ita an kai ta.
Ita an yi komai an kai ta. Eh, kuma ta auren soyayya ne.
To eh, ita take son mata ta nemo kayanta.
Da lobayya. Eh.
Ni ita ta ja min wannan didoga ita farko.
Wato ita haɗa miki gidogar.
Eh, ni gaskiya na fi ɗaura zargin ita ta bani wannan gwaramar ta farko gaskiya, tun da dai komai Allah ne yake yi.
Eh. Eh, a sakamakon ruwan ido da ta yi.
Yawwa, eh, ta ɗan yi ruwan ido, ni kuma da an bani ma ba zan ruwan idon ba.
A'a, anya kuwa.
Ba zan yi ruwan ido ba.
To muna ji.
Shikenan sai aka ce to saboda su can dangin shi ana ta cewa wai mun janye shi, yana ta mana hidima. Kin san harkar ƙauye, wallahi ba abin da yake yi.
Kuma ba yi yake ba. Ana tunanin kamar hidima, ko ana masa hidima, ko kuma ana tunanin cewa
Eh, kamar mu muna masa, su kuma can suna zargin yana min hidima, wai ya tattara ya dawo gidanmu.
kullum yake zuwa zance ne.
Yana gidanmu fa, a gidan mu yake kwana.
Wai a nan yake kwana? To ai kina kike na tambaya ba a ba ku ɗaki ba tunda a nan yake kwana.
A nan yake kwana. Tare yake kwana da ƙannena maza.
Ikon Allah.
Tare yake kwana da su, ni kuma ni ma ina da ƙanne mata.
Eh.
Tare muke. Sai haka ma gaskiya sai rashin fahimta ya shiga tsakanin mahaifiyar shi da mahaifiyata, saboda eh, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
Kuma gashi ƴan uwa ne.
Kuma maman shi gaskiya na da zafi. Wallahi ina gaya miki dai a taƙaice har ya so i taɓa zumunci a lokacin. Sai aka ce to tunda dai haka ne a ji a kai musu gara, idan suna da gurɗakin da za su ajiye ni a can garin ɗin su ajiye ni, amma duk suna shiryawa ne ban sani ba, saboda sun san ba zan zauna ba a can ƙauyen.
A can ƙauye.
Shikenan aka shirya aka je aka ce to aka yi gara da ƙawata guda ɗaya, ba zan manta da ita ba, yanzu haka ma muna tare. Sai aka ce to ita za ta raka ni, aka yi gayya, aka haɗa mota guda da kayan gara aka ta kaf.
Gara.
Shikenan sai aka kai musu. Da aka kai musu sai aka ce to ni wai za mu ɗan fita baya ne za a aike mu, ashe suna so su mun wayo ne su banna a garin.
To.
Muna zagaya wallahi da ni da ƙawan nan tawa da ɗan abokan shi haka a ƙauyen, suna ɗan nuna mana wuri, kafin in dawo kowa ya tafi.
Kowa tafi an baki.
An tafi da ni sai wannan ƙawar tawa.
Sun ba da ɗakin kenan. Sun bayar da ɗaki.
Da akwai wani ɗan ɗaki haka da aka je, da kin san dai yanayin ƙauye.
Eh.
Na zo na ce ai sun tafi, ashe ita an ce ta yi haƙuri ne ta zauna. Ta yaudare ni, ita washe gari za ta sai ta tafi ba.
Sai ta dawo.
Shikenan muka zauna muka kwana tare da ita wannan kwana ɗayan, sai ta tafi. Da ta tafi sai na koma ɗakin kakashi, sai ne kwana biyu. Sannan kakarsa sai ce min ta ita fa wallahi yau miji a ɗakin ta ita, ba zan kwana mata a ɗaki ba.
To.
In fita.
Ita kakan ma?
Kakar tashi ba.
Hawar ita ba.
Ai duk sun yi ne wai dan salon su dai kore ni.
Kai. Eh. Na gane, eh, ki tafi ɗakin kike ma tun daga mijinki.
Eh, sai shikenan sai na tafi ɗakin wata mata abokinsa.
To.
Allah ya ji ƙarrai ya ma rasu mijin nata. Sai ta ce min wallahi idan kika shiga ɗakin kika kwana zan yi laifi wurin uwar mijinki. Ki tafi ɗakin ki je ki ci ki kwanta.
Eh.
Sai ya shigo. Sai yake ce min shi fa ba abin da ba ruwansa da ni.
Eh.
Shi fa bai gama amfanin jin tara ba. Ga ɗaki can in yan kwanakin da zan yi in koma gida.
In ji wa?
Na in ji shi mijin nawa.
In ji naki mijin?
Eh, na manta ban gaya miki ba, ba a min kayan ɗaki ba.
To. To ai da ma mun san da wannan raɓa aka yi.
Ba a yi man kayan ɗaki ba, sannan kuma duk wata ɗawaina kika sai tun daga irin kayan tambaya, sadaki, sadakin dai ban sani ba, amma duk wata hidima da kika sani dai namiji yana yi ma wa mace, wallahi babanmu ya mun.
Kayan lefe. Duk shi yayi.
Eh, shine shi kuma sai yake cewa wai ai aure in dai irin na ne wallahi zai yi huɗu a rana.
Ya ce?
Eh, yake saboda gara ɓata shi kenan.
Eh, saboda ya ji daɗi gara ɓata ta sauka.
Ina gaya miki sai aka mun wayo dai din gaskiya a lokacin wayo aka mun, tunda ni na yadda duk abin da suka faɗa gaskiya ne. Na je na buɗe ɗaki, na ga katifa ne a ɗakin.
Aka ajiye miki, wai sai katifa.
Eh, ni dai a nan na ganta.
To.
A nan na ganta, sai na shiga da buhuna haka shinkafa a gefe.
Eh, na gara.
A ba na gara ba ne, noma suke ai, suna noman shinkafa irin san fira ce ma a ɗakin fa, ba fa ɗaki na ba ne fa, irin dai na wucin gadi ne.
A'a, wai ɗakin ajiya ne da harka tana tafiya, eh.
Haka dan bani.
Eh.
Shikenan. To na je na kwanta a ɗakin da daddare babu haske tunda ƙauye ne ba su da wuta, eh.
Duhu, ba a ci balbal.
Ni ba a bani fitila ba gaskiya.
To.
Saboda ita uwar mijinta tana ta jin haushi kamar ina ɗan wahalar mata da yaro.
Eh, ke ɗin. Ya kin an yi an kasa gane kanki kenan.
Ƙarshe yawwa, to ni dai ƙarshe da na je na shiga ɗakin nan na kwanta, sai bacci ya kwashe ni.
Mm. Mm.
Da bacci ya kwashe ni daga baya dai sai na ji ya shigo.
To.
Ni dai to washe gari na gudu gaskiya.
Eh.
Da asuba ma eh na gudu gida.
Asuba fari.
Da na gudo gida na dawo ba wanda ya ce min me ya faru.
Mm.
Ni kuma ban magana ba. Saboda sun san zai wahala dama in zauna.
Mm.
Sai na zo kawai na ci gaba da tafiya makaranta na, nake kuma zuwa wurin aiki na.
Wai dai a lokacin wai duk da tafiya makarantar da komai aka yanke aka tafi da ke can.
Duka eh aka yanke wai aka tafi da ni can ba.
Mm.
To da yake makarantar da nake babanmu babba ne a gurin.
Mm.
Tafiyan nawa dan na ban je can kwaleji ba ba damuwa.
Mm.
Nan kuma ashe sun yi sainin cewar a dan bani hutu ko na sati 2 ne.
To.
Inda nake koyarwa kenan. Ni dai duk ban san takwakiyar da ake yi ba.
Mm.
Sai na gudu. Da na gudo sai na dawo, mama bata ce min me yasa na dawo ba.
Mm.
Kuma babanmu baya gida lokacin da na dawo, sai da i dawo shi ma dai bai ce mani ya aka ya gana a gida ba.
Mm.
Da yamma shi mijin na sai ya dawo, ya zo gidanmu.
Mm. Mm.
Ban san me suka tattauna da iyayena ba gaskiya. Na ci gaba da zama a gidanmu.
Mm.
Nake zaune a gidanmu, shi ma dai bai fiye sati 2 ba ne a lokacin dai ba zan manta ba. Shikenan sai ya ce tafiya zai kuma can Adamawa inda yake dan business ɗinsa.
Mm. Au dama da lokacin da aka yi bai ƙara kuma Adamawan ba?
Ya koma ai saboda da aka ɗaura auren kwana 2 ni na koma makaranta.
Mm.
To shi ma kuma ina ga sai ya koma wurin aikin shi.
To. Mm.
Kuma da na yi kandi na dawo na riga shi dawowa, dan sai da na dawo sannan ya dawo.
Mm. Ya dawo.
Eh, sai ya ƙara tafiya. Da ya tafiya shikenan ni sai na sake.
Hankalin ki ya kwanta.
Yawwa, ba za a ce ko da abinci ne sai a ce min ni in kai mashi. To sai nake jin haushin wannan kai abincin da ake cewa in yi.
Ki ce ka. Eh.
Idan na je sai in dangwaran masa, in ya ce in ɗebo min ruwa ya ce wallahi baka isa ba.
To.
Kawai dai muke dai ta abu dai ni gaskiya dama wannan auren dai Allah dai ya karɓa kawai.
Lalle ka Allah ya karɓa.
Sai ya tafi. Abin da zai baki mamaki, sai na ga ina ta fari, ina ƙiba.
Mm. To.
In na kwanta ko aiki aka sa ni ina kwanciya sai bacci ya ɗauke ni.
To.
Duk dai ban dai gane me ke damuna ba, kuma a gida ma ba a gane ba tunda za su ce ina ma aka yi zaman da har wani abu ma zai faru.
Mm.
Ashe ciki yayi gare ni.
Mm. Wancan lokaci dai da aka je ƙauye kenan.
Yawwa, da ne kwana ɗaya na gudu.
Eh, kika gudu. Eh, a nan aka samu ƙaruwa.
A nan yawwa in shikenan ni dai ban ce ina da ciki ba tunda a lokacin na yi wayo na kai 18 years.
Mm.
Na ga in ban period ai na san ciki gare ni.
Haka ne.
Ban damu ba tunda ba iskanci nake ba, ba kuma wani guri na je ba.
Mm.
Sai nake ta harkoki na tunda bana ciwo ba irin laulayin nan.
Eh, sai dai ɗan bacci dai haka da kasala.
Sai Allah yawwa sai dai ana sa ni aiki ma eh sai in kama bacci.
To.
To wannan baccin kuma bai sa mamata ta farga wani abu ba sai da ciki ya wata 7.
To. An tafi gangara ke.
Sannan eh duk dai na dan fara ba na zuwa, to waye zai tura ni ma ba ma wanda ita ma ne tare da ni.
Ba ma baki ma batun fara zuwa awo ba. Eh.
Shikenan sai wata still wannan mata da ta fara ba da shawara a kai ni garin nan.
Eh.
Sai ta go sai take cewa maman mu wai ya ba ki nema mu yarinyar nan maganin haka ko me take cima a lokacin ko maganin shawara?
Shawara.
Eh wai kan zo haihuwa a zo a samu matsala.
Kin tashi.
Maman mu ta yi salati ta ce wata haihuwa.
Wata haihu.
Sai ta ce kina ganin wannan yar eh baki san ciki gare ta ba, ina falo ita kuma suna ɗakin su.
Ana gida kin lulluɓe ta. Eh.
Sai na tsuntsun sai na dawo kusa da ƙofar ɗakin don in ji me za su tattauna.
Eh.
Sai maman take cewa wallahi Hajiya ban san ciki gare ta ba.
To.
To ni ku na shiga uku in ji maman mu kenan.
Mm.
Sai ta ce to shikenan da baban mu ya dawo sai ta gaya masa.
Mm.
Ni dai ba a tuhume ni ba.
Mm.
Sai na ji suna waya da shi wannan mijin nawa.
Eh.
Wai ka san matarka na da ciki kuwa? Kawai sai ko ce musu i sai ce suka yi to ya zo suna neman shi.
Eh. Mm.
Bai zo ba shi ma.
Ya ƙi zuwa.
Eh, sai da na zage saura ranar sallah ya zo, ƙaramar sallah ba zan manta ba, sai da saura sati ɗaya in haihu sannan ya zo.
Eh.
To a wannan gaba ina ga dai ya musu bayani ne in babanmu zai so, babanmu yana da tausayi. In zai fita sai ya ce min, me kike so in siyo miki?
Eh, tunda da ma shi ga ta ya dora akan inda ya
Eh, sai na ce, sai in ce ko menene. Kin ga zai siyo min nama, sai nake bala'in sha'awa irin lula ɗin nan, wannan mai kaurin nan. Sai in ina da ɗan kuɗin aiki kanne na su siyo min, sai aka fahimci ina son ta. Shikenan baban mu zai fita sai ya kawo maman ko unguwa ta je sai ta taho min da ita.
Aka yi Jika ya samu.
Eh, suke ta ni kuma ina makaranta ta. Sai aka tura, ake cewa to in je awo. In aka tura na awo sai ina tafiya, amma gaskiya bana zuwa asibitin.
To me yasa ya zuwa asibiti?
To ai ni wannan ban san me zan ce ba.
Ah, to kuma ba dama ba sai ka ji zaka gane me za a ce ba.
Idan aka ce in je sai in samu wani guri in zauna, gidan bulo ne. Sai in zama na wallahi.
Ruwa kike taya su komi.
Kawai ina zaune. Sai a zahar na fahimci kamar na kuma ba za a ce mini ban je ba.
Eh, kuma ba a bincika kati.
Ai mama kuma tana da kunya. Ba dai ni ta ya fara ba, amma dai tana da kunya, ba ta Ba ta bibiya na gaskiya.
Ah, sai muke da ba ta bibiya.
Shi kuma babanmu sai ya tsammanin ai mama ta na kula da komai da komai. Shi dai kawai nasa ko na kwanta bacci zai zo ya leƙa ni. Kin yi bacci ba abin da ke damun ki, kuma sai Allah ya bar lafiyayyen ciki, wallahi ba laulayi ba ciwo ba komai. Ina zuwa kwaleji na a haka, kuma ina zuwa wurin aiki, dan sai da cikin nan ya fita ma sannan yan wurin aikin mu suka gane ni mata aure ce.
Suka ce to dama wannan tana da aure?
Eh, dai sun ga dai ba dai na da yawan magana haka saboda manya ne a wurin, ni kuma lokacin yarinya ce. Sukan aike ni in je in dawo ko wani abu ne su ce in dan musu, sai suka fara ganin dai alamun ciki, sai suke mamakin ashe ina da aure. Har ɗayar wata iya ana sai ta zo gidanmu sai take cewa ashe yarinyar nan tana gidan mijin dai. Mamanmu ta ce i. Muke ta zauna muke rayuwar mu a haka, muke ta tafiya. Ni ban san ina dai ta irin yan ciwo-ciwo haka, to ina yin lebo ne a tsaitsaye.
To.
Sai wata rana, ranar Friday ba zan manta ba, mu na shirya bayan after mox muke da lecture. Lokacin library ni ina NCE 1. Muka tafi, na sha farin lasi na da dogon takalmi na, na ci gayu na, ina zuwa makaranta, eh, kafa sai na ji bayana ya riƙe.
Duk da cikin. To.
To akwai yayata wannan wacce ta jawo min abin nan dai, to tare muke yi da ita.
Haka.
Ita mijinta na kai ta, ni kuma ina tafiya daga gidanmu. Sai take ce ma amma ba ki da lafiya, sai na ce mata eh. Sai ta to ki tafi gida. Ita a lokacin ta ɗan yi samu, a'a bata karye ba a lokacin. Sai ta cire slippers ɗinta ta ban, sai ta ɗauki takalmi na ta saka. Ta ɗebi littattafai na ta zo ta ɗora ni a mota ta ce in dawo gida. Na dawo gida, ina zuwa gida.
A daddafe.
A daddafe kuma sai na tarar da babban yayan mu ta zo tun da sallah ce lokacin.
Eh.
Ina zuwa sai na sa kuka. Sai yayar take ta yau su wance ba lafiya. Ido na yi balo balo, mama sai cewa ce ƙarya nake yi, da yaushe ne ma eh da yaushe ne ma cikin da har za a ce wani aihuwa ne.
Ranar balan ta zo kenan.
Mama mu ta ganga mun faɗa wai lambo ne.
Eh.
Kenan na shiga ɗaki da ina ɗan kuka na tunda ta ki ta kai na asibiti kuma babanmu bai dawo ba.
Eh.
Sai da babanmu ya dawo sai ake cewa fa ba ni da lafiya. Sai ya shiga sai yake ce ma yayata ta zo ta kai na asibiti, tunda maman mu ta ce ba za ta je ba, ita wallahi ba za ta je ta dawo ba, ta san ba lokacin aihuwa na ne yayi ba.
Tunda ba san adadin cikin ba.
Tunda bata sani ba, kuma cikin bai fito ba, kawai jiki na ya bi.
Eh, ya bi jikinki.
Na yi kiba.
Yanzu tunda ke doguwa ce ai ya bi jikinki ke.
Shikenan sai muka je asibiti aka ce ina katin awo. Yayi ta ce ke ina katin awo?
Au.
Na ce babu, sai suka kama faɗa.
To.
To da Allah ya taimake mu sai ga babanmu ya biyo a baya. Yana zuwa ta cewa ku yi haƙuri. Kun san ƙuruciya kaza kaza kuma fara ne haka dai ya ba su haƙuri eh.
Sai dai ba da haƙuri dai ka kare.
Sai suka shigar da ni, sai suka duba, sai suka ce aihuwa ne amma dai ba yanzu ba, tunda kin ga haihuwar farko dama akan dan ja lokaci, a least dai kai kwana 2 kana dan lebo.
Haka ne tana ɗan ji.
Suka ce in dawo, ni kuma na ga wannan ciwon nake ce a ce in dawo gida. Haka na ƙara dawowa muka kwana ɗaya washe gari Asabar.
To.
Na wuni a haka a gida, eh maman mu ko ya ne motsi sai ta man faɗa.
Ana eh.
Sai in ce ta yi haƙuri.
A'a.
Ita kuma yayata bata tafi ba, ita ma wannan watan muke makaranta da daga makaranta bata koma gidanta ba, sai ta taho gidanmu.
Eh. Ta dawo. Sai aka rubuta ma a kanki.
Muka zo dai duka muke zaune.
Lalle ke ma kin zama 'yar gatar.
Ba laifi gaskiya.
Eh.
Shikenan sai da lahara na Lahadi da daddare ciwo fa ya ce gashi nan.
Eh.
Muka ƙara koma asibiti sai aka ce to aihuwa ne ma. Ta ga fa bata yadda ba. Muka je har 11 dare, sai da ta ga 11 ta yi sannan ta biyo bayan mu. To ban haihu ba sai asuba.
An sha gwagwarmaya ki.
Ba labari. Na ji wuya idan na ɗago kaina haka ina ɗan wayo wayo na maman ta harare ni. Sai in ce dan Allah ki haƙuri wallahi na daina. To bakin baya shiru saboda ciwo ma ba zai barka ma ka yi shiru ba.
To.
Na haihu, ina haihuwa kuwa babanmu ya jijjige ni da yau to sai na ɗan samu matsala dai aka man haka dai ɗan aiki amma ba wani mai zafi ba ne.
Eh. Na'am.
Muka bar bebin a can.
Mm.
Dan ni ban maganta ba, ban san me na haifa ba fa.
Eh.
Kawai ni na fito, babanmu ya ɗauke ni a mota muka yi gaba.
To.
Ya bar su. Da asubar da na haihu sai aka kirawo shi wannan mijin nawa, aka ce mishi na haihu. To kafin nan kisa na mana ce miki saura sati ɗaya in haihu ya dawo.
Mm.
Sai gashi da ɗan ɗinkin sa da ƴar kajinsa guda biyu, guda ma kuma babanmu na jin haushin sa.
Dama ba a yi ta siyan baki ba ko?
Ya ba a yi ba gaskiya.
Eh.
To wannan zuwan da aka ce yayi ya ƙi ya zo, sai babanmu ya ringa jin haushin sa.
Ya fara jin haushi, eh.
Da ika kayan shi ma sai baba ya ce ba za a ansa ba.
To, masu sauraron mu, ga abu ya ɗauko tafiya dai, muna ta jin labarin wannan bayan Allah. Kafin wato kuma mu ɗora a nan za mu dakata, sai dai a yi mana afuwa sai a shiri na gaba inda za a ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Game son shiga wannan shiri kai tsaye zai iya tuntuɓar mu akan lambar waya 08165358751. Nake cewa ma'asala.